Kuma sun ka kange mutane daga tafarki na Allah, Allah ya lalata ayyukansu. Sannan kuma waɗanda sun ka yi imani, sun ka aikata ayyuka nagari, kuma sun ka yi imani da duk abin da an ka saukar ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shine gaskiya da wurin ubangijinsu, sai Allah ya ce Allah ya kankare musu miyagun ayyukansu kuma ya kyautata halinsu ko? Sai Allah ya faɗi dalili. Ya ce dalilin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓata ayyukan kafirai, sannan ya karɓi ayyukan muminai, ya kankare musu zunubansu, ya gyara musu halinsu, ya ce shine domin kafirai sun bi ƙarya, su kuma waɗanda sun ka yi imani muminai su ko sun bi gaskiya wadda ta zo musu da wurin ubangijinsu. Sai Allah ya ce kamar haka Allah yake buga ma mutane misalansu. Nan mun ka tsaya ko? To yanzu sai an shiga dangane da maganar yaƙi. Sai tabaraka wa ta'ala ya ce fa idza laqitumul ladhina kafaru, idan kun ka haɗu da waɗannan da sun ka kafirta, ya ku musulmi, in kun haɗu da kafirai, su wane ne kafirai? Waɗanda sun ka ƙi imani da abubuwan da an ka nemi a yi imani da su, da an ka wajabta a yi imani da su. To in kun ka haɗu da kafirai wurin yaƙi fagen fama, sai Allah ya ce fadarbar riƙabi, to saran wuyoyi, saran wuyoyi. Arriqab jam'i ne na raqaba, wuya. Kamar nan tirenin ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa mu'minai. In an ya ku mu'minai, in kun ka haɗu da kafirai wurin yaƙi, ashe kenan yaƙi dole ne sai an yi shi. Sadda duk akwai mu'minai akwai kafirai, to babu zama ga mu'minai, dole sai an yi yaƙi. Ina fatar kuma duk wata laɓe-laɓe ba ta yi, sai an gama an kawara. Matuƙar ba a yi yaƙin nan ba, to addinin musulunci ba zai tabbata ba. Me zai tabbatar da kalmar la ilaha illallahu? Shine yaƙi. Don haka ba makawa ga yaƙi, ku shirya. Mun karanto, mun yi kitabul jihad na at-targhib wa tarhib ko? Mun yi hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man lam yagazu wa lam yuhaddith bihi nafsahu mata ala shu'batin minan nifaqi. Duk wanda bai yaƙi ba kuma bai ɗarsa ma zuciya ta yau da Allah zai kawo yaƙi tabbas da ni za a yansa ba, bai yi yaƙi ba kuma bai ƙudurta yaƙi cikin zuciyarsa ba, to wannan in ya mutu akan haka, ya mutu akan wata ɗabi'a ta munafunci. Wannan munafiki ne. Allah ya tsare mu daga munafunci. Don haka yanzu dai babu yaƙi wannan na sare-sare ko? Babban yaƙin mu shine karantar da mutane, wanda gashi nan malamai suna yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Babu dare babu rana, babu rani babu damana, babu lokacin farin ciki babu lokacin bakin ciki. Allah ya ƙara ma malamai ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu ilimi da basira da istiqama, ci gaba da karantar da mutane. Shine babban jihadin mu yanzu. To daggare shi sai wani, daggare shi sai na ɗaukan makami. Ina fatar kun fahimta. Sai wani ya ce to ai ba a jihadi sai da sarkin musulmi. To kai baka da sarkin musulmi haka nufi? Muna da sarkin musulmi ko ba mu da shi? Muna da sarkin musulmi. Wane ne shi? Wane ne sarkin musulmin mu yau? Sa'adu Abubakar. Kuma mun yi sa'a, ya yi dublin bayan zama ne sarkin musulmi kuma general ne na soja. Don haka yaƙi bakon abu ne gare shi. Ma dallaci a ɗaya zamin ranka ya ɗaya lokacin sa alkibba ya aji alkibba, bismillah, sai ya shiga gaban biyo baya. In ya shiga gaba za ku bi ko ba za ku bi ba? Alhamdulillah, barakallahu fikum. Allah, annabi ya hana a ce Allah ya kawo, da mun ce Allah ya kawo mana wannan lokaci. Eh? Amma dai Allah shaida ne har cikin kokon zukatan mu, da Allah zai kawo to in dai muna raye tare da mu za a yi. Insha Allah ta'ala. To Allah ya shiryar da mu. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa idza laqitumul ladhina kafaru, ya ku musulmi, in kun ka haɗu da kafirai a fagen fama, fa darbar riqabi, ku sare wayoyi. A sare waya. In an ka sare waya me zai faru? Sai kai ya faɗo. In kai ya faɗo me zai faru? Sai mutuwa. Kamar yadda wani bawan Allah ana gardama, ba wanda ya san inda rayuwa take cikin jikin mutum, ya ce a'a a ɗebe kai.
Akwai wanda za a sare makai kai ya fita daga gangan jiki ya rayu? Ba, babu shi. To kaga nan cewa fa darbar riqabi, kamar Allah na cewa in kun ka haɗu da kafirai, training ne Allah kewa musulmi. Lokacin nan da me ake yaƙi? Da takobi. In kun ka zo wurin yaƙi ya ku musulmi da takubban ku, ku yi niyya a sare waya. A sare waya kai ya faɗo ƙasa. Da kai ya faɗo ƙasa sunan mutum gawa, ya tashi da mutu, ya koma gawa, ya mutu. Sai malaman tafsiri sun ka ce wannan kinaya ce ta mutuwa, kamar Allah yana son ya ce in kun ka haɗu da kaya ku musulmi, in kun ka haɗu da kafirai wurin yaƙi, ku kakkashe su. To sai Allah ya amfani da ibara wadda ta fitar da hankali, ta fi razanawa bisa ga a ce ku kashe su ɗai. Sai Allah ya ce ku sare wayoyi, a sare waya, a sa takobi a sare waya. Da an sare waya kai ya faɗo, shikenan wannan an gama da shi. Kenan ku girbe su irin girbin dawa. Ya ake girbin dawa? Kai aka sarewa. Madalla, da ka sare kan nan na dawa shikenan, dawa ta yanzu ya zan kara, ta tashi da dawa. To haka ɗan adam da zara an ka sare waya kai ya faɗo ya tashi da ɗan adam, ya zangawa. Kamar Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ku karkashe su. Ina fatar kun fahimta. Sai malamai sun kace fa darbar riqabi, kalmar daraba masdari ne, an maye gurbinsa da fi'ili, fi'ili a wurin, amma sai an ka jaye.